Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
Zumuncin da Allah ya haɗa, wallahi warware shi uwar kuturuwa ta yi kaɗan.
Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. A yau muna ɗauke muku da wa'azin Sheikh Kabiru Gombe wanda ya gudana a Nijar. Sheikh Kabiru Gombe ya ce uwar kuturu ta yi kaɗan ta raba Nijar da Najeriya. Ya ce ƙasashen guda uku Allah ya yi masu albarka, Nijeriya, Nijar, Ghana. Ya ƙara da cewa ƙasashe guda uku su ke tallafe da tafiyar sunna gaba ɗaya a Afirka. Allah da ya tashi nuna ƙarfin ikonsa sai ya bai wa mutanen Nijar nauyin gudanar da da'awa ta sunna a Afirka gaba ɗayanta. Ya ƙara da cewa ɗaukar nauyin da'awa a ƙasashen Turai da Amurka sai Allah ya ba wa mutanen Ghana. Malaman da za su ɗauke ta su yaɗa ta kuwa sai Allah ya bai wa malaman Najeriya. Ya ƙara da cewa masu ba su motoci da za su shiga lungu da saƙo wallahi mutanen Nijar ne. Ga dai bidiyon.
Wannan al'ummar babu mai iya raba ta. Babu mai me? Babu mai iya raba wannan al'ummar. Al'umma ce da Allah ya mata albarka. Al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Bayin Allah na ƙwarai sun mata addu'a. Yadda wannan al'umma sunna take tafiya a Afirka, in Allah yadda haka za mu ci gaba da tafiya har mu koma zuwa ga Allah. Inda muka tsaya, masu tasowa ba nan muke so su tsaya ba. In Allah ya yarda sai sun wuce, sai mun kai matsayi da za mu yi CEDEAO ta Ahlus sunna na Afirka da za mu dunkule, mu cure, mu mulmule gaba ɗaya lokaci ɗaya. In Allah ya yarda sai mun ga wannan da ƙarfin Allah. Allah ka gafarta mana. Ƙasashe guda uku Allah ya musu albarka. Ƙasar Najeriya Allah ya mata albarka. Jamhuriyar Nijar Allah ya yi mata albarka. Ƙasar Ghana Allah ya yi mata albarka. Waɗannan ƙasashe guda uku suke tallabe da tafiyar sunna a Afirka. Allah da ya tashi gwada wani ikonsa, ɗaukar nauyin yaɗa sunna a Afirka gaba ɗayanta, sai Allah ya danka a hannun mutanen Nijar.
Allahu Akbar.
Ku mutanen Nijar ku ke gudanar da nauyin sunna da da'awa ta sunna a Afirka gaba ɗayanta. Idan ba ku sani ba, za ku sani yau da yardar Allah. Ɗaukan nauyin da'awa ta sunna a ƙasashen Turai da Amerika sai Allah ya danka a hannun mutanen Ghana. Maluman da za su zagaye duniya su yi da'awa su yaɗa ta, wannan kuma sai Allah ya danka a hannun Najeriya. Wannan shi ne kason da Allah maɗaukin sarki ya yi. Shi yasa za ka ga maluman Najeriya Allah ya ba su iko da dama, ba lungu da saƙo da ke Afirka da ba su isa sun isar da da'awa ba. Ba lungu da saƙo da ke Turai da ba su je sun yi da'awa ba. Ba lungu da saƙo da ke Amerika da ba su je sun yi da'awa ba. Amma kusa abin da zai baku mamaki, duk inda muka je da'awa a Afirka, masu ba mu masauki, su ba mu abinci, su ba da motocin da za a yi da'awa a shiga kowane lungu da saƙo, wallahi mutanen Nijar ne. In mun zo nan Nijar ba sai na faɗa ba. Ko ɗazu da aka gasa wasu raguna aka sassara aka kawo, na ce, "O rago, kana ganin rashin mutunci a Nijar." Na ce in kaga ka zauna lafiya, masu wa'azin musulunci ba su zo ba. To ba a Nijar ne kawai ba. Idan muka je da'awa ƙasar Ghana, masu masaukin da'awa da ba mu masauki da ba mu rusa-rusan motoci a yi convoy da kwarjinin sunna a shiga kowane lungu da saƙo na Ghana a isar da saƙo, mutanen Nijar ne.
Ka samu su Sheikh Muhammad Umar. Daga ina suka je Ghana? Daga nan Nijar. Masu masaukinmu a Tetegu, su Alhaji Isa, su Alhaji Saini, su Alhaji Yunus. Za a ba da abun hawa, a yi abinci, a ɗauki motoci, ko nawa za su kashe, sun daina komai. Su ne kwamandojin agaji. Ko kwanan nan ɗaya daga cikinsu ya gina wani irin shirgegen masallaci, kwamanda na agaji. Ko a Madina aka gina wannan masallacin ya kai aje a duba. Wallahi daga nan Nijar suka je suka yi. Idan ka bar nan, je ka Cote d'Ivoire, je Abidjan. Suwaye masu babu masauki da ɗaukar nauyin da'awa a wurin? 'Yan Nijar ne, mutanen Tawa suna nan, su Sheikh Abdulsalam, su Alhaji Mika, su Alhaji Salihu suna nan, su Alhaji Ibrahim Gaya. In ka je Cote d'Ivoire, suna nan, sun yi kaka gida, sun ɗauki sunna, sun cika ƙasar Cote d'Ivoire da ita. In ka je Abidjan, sun kai sunna. In ka je Yamoussoukro, sun kai sunna. In ka je Bouake, sun kai sunna. In ka je St Petro, sun kai sunna. Sun kai, sun yada, sun tura ta. Mutanen ku ne daga Nijar. Ba ɗan Najeriya ko kwara ɗaya za ka gani. Ba mutanen sauran ƙasashen Afirka, mutanen ku ne daga nan Nijar. Lokacin da Toro a nan ƙasar Tawa, Shehu Ɗan Fodiyo ma ya zauna a gari. Dattawa da suka sha bidiya, duk yaran Ahlus Sunna suka kore su. Yaran suka yi ƙaura, suka hijira, matasa suka koma zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, suka yi ta kasuwa. Allah ya sa wa kasuwancin su albarka. Suka zo suka sai katafaren fili a Toro, suka ce ba za su yi lancin ba, su za su rinka haɗa kuɗi, ga abin da kowa zai bayar a sati. Mai karɓar kuɗi ya ce tun da aka fara masallacin har ka ƙare, ban taɓa zuwa wajen wani karɓar kuɗi ya ce ka je ka dawo an jima ba. Suka gina masallacin da duk ƙasar Tawa ba masallaci kamar shi. Daga Abidjan suka gayyace mu, da ni da Alaramma da mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta masa. Muka je aka buɗe masallacin. Mai girma sarkin Tawa ya zo, gwamnan Tawa ya zo, aka yi wani irin ambaliya aka cike garin. Limamin 'yan bidi'a na garin da aka zo aka buɗe masallaci, ya tara dattawa ya ce wallahi yaran nan suna kan sunna, ni na sauka daga limanci na zama mamu, kuma na koma masallacinsu. A ina aka yi wannan? A nan Nijar. Idan ka je Togo, je Lome, waɗanda suka kai da'awa aka yi ta ɗauki ba daɗi, maluman ku daga nan Nijar ne aka je aka yi. Duk inda ka zagaya Afirka, idan ana maganar da'awa, waɗanda za ka samu 'yan sahun gaba su ne mutanen Nijar. Mun je Gabon, Libreville, waɗanda muka samu Allah ya danka da'awa a hannunsu suna gwagwarmaya, suke ɗaukar nauyin masu wa'azi, ba wasu bane, mutanen Nijar ne. Amma yanzu idan ka tashi ka je kan London a Turai, masu babu masaukin baƙi irin su Alhaji Fuad, su ko matasan Ghana ne, Allah kai musu albarka. Idan ka je ka Germany, ka je Hamburg, Masjidin Rahama, waɗanda su ne jagororin da'awa a masallacin, mutanen ina ne? Mutanen Ghana ne. Idan ka je ka Vicenza a ƙasar Italy, inda kusan nan ne center na da'awa na Italy, duk matasan da ke gwagwarmaya da'awa a wurin mutanen Ghana ne. Za mu zo mu sauka a Milan, su jerin gwanon motoci tun daga Vicenza har zuwa Milan, su je su taro mu. Italy gaba ɗaya babu jihar da ba za ta zo ba, a zo a yi wa'azi, a tsara yadda za a yi da'awa. Idan ka bar nan ka je America, in ka je New York, in ka je Mount Hope, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. In ka je Masjidu Siddiq, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida a nan Bronx. In ka je masallaci 'yan ƙasa, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. Duk inda za ka zagaya da'awa a Europe da America, waɗanda za ka samu su baka masauki a isar da saƙon Allah mutanen Ghana ne. Ku kun kame Afirka gam, su sun kame Europe da ina da Amurka.
Mu kuma Najeriya sai Allah ya bamu malaman da za su zagaya ko ina su yi wa'azi. Shi yasa malami kana nan zaune a Nijar, ƙauyen da muka shiga a Nijar muka yi wa'azi, kai ɗan Nijar ɗin baka je ƙauyen ba. Ƙarya nake? Ba ina magana su ma da Abubakar Giro Argungu ba, ba ina magana su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da suka fara kamin musan za mu taso ba, ba ina magana su Malam Habibu Yahaya Kaura da su Alarabba Abubakar Adam da suka fara aiki kamin mu taso, Allah ya karɓi aiki ya danka a hannunmu, ba su muke magana ba. Mu ma da muka zo daga baya-baya, idan za ka shigo nan Zindar, idan ka shigo tun daga Mai Mujiya, ka shigo Mata Mai, ka shigo nan Zindar, ko kuma ka shigo ta Mai Gatari, ka shigo ta Jeka da Manda, ka dirje Dingas, Magarya, ka faɗo nan cikin gari. Daga nan in ka tashi ka shiga Tanus, ka dangana da Agades, ka dangana da Arlit. Idan ka tashi daga Konni, ka shigo Tsarnawa, ka shiga gidan Iddar, ka shiga Ba da Gishiri, ka kurɗa ka shiga Illela Umani, sai ka dangana da Tawa. In ka ga dama taso daga Maraɗi, shiga Tasawa kawo nan, ko daga Maraɗin ka nausa faɗa tsibirin Gobir, faɗa gidan Runji, tsallaka faɗa Buza, tsallaka Jelaba, tsallaka Ebohama, tsallaka Barzanga, tsallaka Tamaske, tsallaka Tawa, tsallaka Afalla, tsallaka Insafare, tsallaka, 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 tsallaka. Daga Yamai tsallaka Tilaberi. In ka ga dama nausa kai nan ka shiga Namunu a cikin Burkina. In ka ga dama yi Wagadugu, shiga Bobo, tsallaka Yangurgu, kaɗa shiga Buwake, kaɗa shiga Yamoussoukro, kaɗa. Idan ka je ƙasar Ghana, tun daga bangonta na farko har zuwa bangonta na ƙarshe, babu inda Allah bai kai ƙofar mu isar da saƙon sunna ba. In ka shiga Turai, tun daga Ingila, shiga Italy, shiga Faransa, matsiyatar da masu shiga Belgium, Brussels, shiga Holland, Netherlands, tsallaka shiga Italy, tsallaka kai dangana da Rome, hafa da farfaro mun shiga, kuma mun faɗi saƙon Allah. Shiga Spain, tsallaka America, New York, je Atlanta, Georgia, tsallaka Washington, tsallaka Virginia, tsallaka Maryland, tsallaka Delaware, tsallaka Pennsylvania, tsallaka New Jersey. Maluman Najeriya su Allah ya ba wa dan ikon. Shi yasa waɗannan ƙasashe guda uku matuƙar suna nan dunkule, biɗa matsiyaciya ba sai su samu gindin zama Afirka ba. To sai yanzu ka zo ka ce za ka raba wayan nan. Lokacin da ake ƙoƙarin sai an raba mu, sai zama lokacin Allah yake ƙara dunkule mu. Nijar na daga ƙasar ta fi ko ina girma malaman addini. Amma wallahi tun da nake zuwa Nijar ban taɓa ganin soyayya da ƙauna kamar wannan karan ba. Ana nan ma gaskiya na faɗa ko ƙarya nake? Tun da muka shigo, duk inda jami'an tsaro suke jira ake yi mota mu ta iso, za su taso a kewaye mu sauko a yi hotuna, su ce mana a mana addu'a, a musu addu'a, su ce a wa Nijar addu'a, a mata addu'a, su ce a wa shugaba Tchiani addu'a, a masa addu'a, su ce a da mun matsa gaba a zo a kewaye. Daga Mai Mujiya kamin mu shigo nan, ni ba sa awa nawa muka yi ba. Har sai da na ce wai ba da Magaran da na sani ba ce, ya aka kasa kawowa? Ana zama ya ce ya za a kawo, ko ina muka je jama'a sun cika sun tare. Wanda yake Najeriya sai ɗauka an ka shigo Nijar kama 'yan Najeriya ake ana yankawa. Idan ka ji jita-jita da shaidanu ke yaɗawa.
Ku saurara, a irin wannan lokaci na fitina da yaɗa jita-jita da yaɗa ƙarya da ƙulla sharri, sai an raba masoya, sai an raba 'yan tawaye. Menene ku kuma Allah ya ɗora muku ku yi a wannan lokaci? Ku saurara ku ci. Uqbatu Ibnu Amir ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan irin wannan yanayi ya same mu, ya zamu yi ya Rasulallah? Ya zamu idan muka samu kanmu a irin wannan yanayi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wasu shawarwari guda uku. Yace idan an zo an samu kai a irin wannan yanayi, abu na farko da zaka yi shine amsik alayka lisanak.
Allahu akbar.
Wannan harshen naka kare shi, sawa harshen ka takunkumi, kar ka yadda ka sake harshen ka. Ne da aka zo ana magana ka sake, kai ta babatu, kai ta surutu, ba wanda ya saka. Yanzu an bullo da wata shigantaka, akwai abin da ake cewa réseaux sociaux. Shi ake amfani da shi sai a gigita al'umma. Idan ka nemi su wane ne kuma a fili ka neme su ka rasa suwaye. Amma idan ka shiga cikin social media sai ka ɗauka cewa kamin minti 5 wuta ma za ta kama. Amma idan ka zo ka ce to wai ina suke, wai da waye da waye ne? Idan ka shiga Najeriya neman su, kace wai ina kuke a cikin Najeriya, waye da waye, ka neme su ka rasa. Amfanin hura wanda wutar da suke yi domin su samu masu rauni su kwashe su. Masu raunin nan akwai su a cikin 'yan kasuwa, masu raunin nan akwai su a cikin 'yan lakwal, masu raunin nan akwai su hatta a cikin malamin addini. In aka kada guguwa sai ya rude ya ɗauka ra'ayin jama'a ne. In aka rashin sa'a malamin shi kuma dan bautar jama'a ne. Da inda jama'a ya ga bakin su ya karkata zai ce musu eh, ta nan Allah ya ce a tofar da yawu. To daga nan sauƙi sai ya kwashe shi. A irin wannan yanayin kar ka yadda ka faɗi kalmar sharri akan ƴan uwanka musulmi. Karka yadda, kar ka yadda ka faɗi mummunar kalma akan ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka musulmin nan kuma a Nijar yake ko ɗan uwanka musulmin a Najeriya yake? A'a, da Najeriya da Nijar duk da ba daga baya aka sa musu suna ba?
Daga baya.
Kamin a sa musu suna ba musulmai?
Akwai.
Ba bature ne zai raba mai sai sunan shi Najeriya ne sunan shi Nijar ba? Wata matan mata je gaida ubanta ta bar mijinta a baya da yayanta, aka ce kin je kenan. Wata tsohuwa ta je ziyara, aka ce ai shi kenan. Ta ce ya zan koma ga yayana, aka ce sai ki passport. Ta ce me passport? Ba ta taba jin sunan shi ba. Wani ya je gona ya ban matarsa da yayansa, aka ce an ja layi, ya zama dan Nijar, matarsa suna Najeriya. Ku ba ni dama in koma, aka ce ka koma ina? Aka ce ai yanzu kai ba dan can bane. Ya ce mata na fa, aka ce su yan Najeriya ne. Ya zan in gano su? Aka ce je kai passport. Menene passport? Bai san passport ba. Kan ka zama ɗan Najeriya kai musulmi ne. Kan ka zama ɗan Nijar kai musulmi ne. Tinƙaho da ni ɗan Najeriya ne wahalar da kanka kawai kake yi. Tinƙaho da kai ɗan Nijar ne wahalar da kanka kawai kake yi. Yi tinƙaho da kai musulmi ne. In ka ce uwarka da ubanka su ne Najeriya, Allah ya baka sa'a. In ka ce uwarka da ubanka su ne Nijar, Allah ya baka sa'a. Amma ni Allah ka shaida, abil islamu la amari siwahu. Allah ka zama shaida, ubana shi da musulunci, ubana shi ne musulunci. Duk musulmi a Nijar yake ubanmu ɗaya, a Ghana yake ubanmu ɗaya, Cote d'Ivoire ubanmu ɗaya, a Ingila yake ubanmu ɗaya, a Faransa yake ubanmu ɗaya. Ni ban da wani uba sai musulunci. Yayin da masu tinkaho da kabila suke, Allah ya ba su sa'a. Masu tinkaho da ƙasa, Allah ya ba su sa'a. Ni dai abin da nake tinkaho da shi shine Islam. Ya ku mutanen Zindar, da me kuke tinkaho? Da me kuke tinkaho? Da me kuke takama? Duk wanda da musulunci yake takama ya daga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar! Yaushe za ka zo ka ce za ka raba wannan al'umma? Kwanan nan mun yi taron agaji, mun yi atisaye na shekara-shekara na 'yan agaji a garin Bauchi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda bai je taron ba, to bai taba ganin taron 'yan agaji da suka taru a wurin ba. Barista Rijiyar Zaki da ya je ba da takarda, ina jin jawabin da ya ce, wallahi da naga jama'an da suka taru a wurin, 'yan agaji kawai zalla, na ce wa'annan in za su rinka hada sadakar naira 100 100 kowane sati, ya ce wallahi za mu gina university a ko'ina a Najeriya. Su kadai za su iya riƙewa. Daga nan Nijar 'yan agaji sun je, daga Ghana 'yan agaji sun je, daga Kamaru 'yan agaji sun je, daga Benin 'yan agaji sun je, daga Togo 'yan agaji su, 'yan agaji ƙasa bakwai suka shiga Najeriya. Aka yi taro sati guda aka tashi. Kai, mu da muke maganar gina ECOWAS ta Ahlus Sunna Afirka, mu da muke tunanin sayan jirgin sama da yawon da'awa, in zan zo Damagaram da'awa ba zan kwana ba, in cewa amarya zan je Damagaram daga Abuja, gari nan ina dawowa. Ina gama wa'azi jirgin suna ɗauke ne mai da ni. In za mu gayyaci malamin sunna daga Yamai, ba sai ya kwana a Najeriya ba, mu ɗauko shi mu kawo shi da'awa ya koma. Daga Ghana mu tura a ɗauko a da'awa a koma. Daga Kamaru mu tura a ɗauko a da'awa a koma. Mu da wannan shi ne focus namu a halin yanzu. Kar ka yadda a ji harshenka ya zagi ɗan uwanka musulmi, ko a garinku ko a ƙasar ku ko a wace ƙasa, matuƙar musulmi ne, kame harshenka. Ba abin da ke kai mutum wuta da gaugawa kamar wannan harshen. Duk abin da harshen nan ya faɗa sai an rubuta. Ƙur'ani ya ce wa inna alaikum
Wa inna alaikum lahafizin.
Su wane ne?
Kiraman katibin.
Yaya suke?
Ya'lamuna ma taf'alun.
In yatalaqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
Gaya musu.
بلى رسلنا لديهم يكتبون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Gaya musu.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada.
بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Tambaye su.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ana rubutawa ko ba rubutawa?
كلا.
Yayi ɗan gari.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Kai su wuta ka baro.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Duk waɗannan ayoyin sako guda ɗaya suke isarwa. Duk abin da ka faɗa an rubuta. Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce tare da ku akwai masu kiyaye duk abin da kuka inji Allah. Akwai wanda muka sa suna lura da ku. Ka shige ɗaki ka kulle ɗaki bai kullu ba, suna ciki. Ka shiga ofis ka kulle, ko baya ba zani, suna ciki. Kun shiga lungu an yi kuskus, suna nan, suna nan in ji Allah, suna nan in ji Allah. Wa inna alaikum, Allah ya ce kiraman katibin. Wayannan mala'iku masu daraja sakatarori ne da suke rubuta duk abin da kuka aikata.
Duk abin da ka faɗa an rubuta, duk abin da ka faɗa. Kuma ya'lamuna ma taf'alun, ba abin da za ka yi ba su sani ba. Suna nan suna rubutawa, suna nan suna rubutawa. A waccan ayar Allah ce iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, ay anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Sai aka ce anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin, ba abin da zaka furta. In ka ga dama ka faɗa da ƙarfi, in ka ga dama ka faɗa a hankali, in ka ga dama ka faɗa a social media, in ka ga dama ka faɗa a gidan rediyo ko a gidan talabijin, in ka ga dama ka yi kuskus ko ka yi a hankali a hankali ko ka yi da ƙarfi, oho. Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ko ka bayyana ko ka ɓoye, ya rage naka, in ji Allah. Shi Allah ya alamu sirra, ya san sirri. Kai wa akfa, ai wa akfa mina sirri, abin da ya fi sirrin ma ɓoyuwa Allah ya san shi. Aikin suke na rubutawa. A waccan aya Allah ya ce am yahsabuna, masu surutun nan kan ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ba ma jin sirrin da suke da gana wanda suke yi, ko sun ɗauka ba ma sauraron su ne, ba ma jin su, in ji Allah. Allah ya ce bala, muna jin su, in ji Allah. Mun ji abin da suka faɗa, in ji Allah. Mun saurari abin da suka faɗa, in ji Allah. Ba ma sauraro kawai ba, wa rusuluna ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna na sai billahi lazi ba zai yi ba. Mu mun daɗe da ganowa yan Najeriya nan sun raina mana hankali tun da daɗewa. To yanzu lokaci yayi mu lokaci yayi, lokacin ne lokacin da zaka tafi jahannama yayi. In baka sani baka san da wannan lokacin tafiya wuta ne kuma zaka tafi. Masu imani ya suke? Wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Mu je gaba.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Sannan.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Kai su aljanna.
ويطيعون الله ورسوله.
Wuce da su aljanna.
أولئك سيرحمهم الله. إن الله عزيز حكيم.
Alƙawarin mai Allah ya musu? Wa'ada Allahu
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم.
Je ka Hujurati, innamal mu'minuna ikwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Sai Allah ya ce me?
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Tsallaka, tsallaka, je ka, je ka Anfali, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Yawa.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sake dawo Hujurati, ya lazina amanu la yaskar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Bayan haka, bayan haka.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Wala talmizu.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Yayi, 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 yayi.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Wanda bai tuba ba.
ومن لم يتب فأولئك هم
Humuz zalimun. Duk ayoyin da Alarama ya karanta mana nan, abu sako ɗaya suke so su isa mana, shine maganan musulmi da musulmi yan uwan juna ne. Bambancin kabila bai raba su. Wannan Bahaushe, wannan Bazabarme, wannan Kanuri, wannan Bafulatani, wannan, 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 wannan bai raba su. Wannan ba azbine ne, wannan kaza ne.
Wannan Bagurbe ne, wannan ba Ankare ne, wannan Ashanti ne, bai raba su, bai raba su. Suna nan a matsayinsu da 'yan uwan juna, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba mai iya raba su. Allahu akbar. Bambancin ƙasa bai raba su, bambancin launin fata bai raba su. Ka je ka Ingila ko America, ka ga ƙauna irin ta addinin Musulunci. Ka ga Bature kamar zai haɗe ka saboda Musulunci, ba America kamar zai haɗe ka saboda ƙauna da soyayya. Ka je Ingila ka ga ƙauna ta soyayya irin ta addinin Musulunci. Ka ga mutum ɗan Ingila kamar zai goya ka a baya, British kamar zai goya ka a baya saboda Musulunci. Je ka samu Musulmi a Faransa ka sha mamaki. Mu ba abin da ke raba mu a duniya, al'umma ce guda ɗaya dunkulalliya, kuma tare za mu tafi, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ba kwa gani ne kafirai su ma sashe su taimakon sashi yake? Ƙarya nake? Akwai kafirin da bai taimakon kafiri dan uwansa? To mu da ba za mu zama haka ba. Allah ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuma ku saurara ku ci, kar ku ɗauka tura wannan za su bamu mu zauna lafiya, ba haka bane. Za a yi ta bugawa ne, su bullo da wannan tsiyar, mu kuma mu yi me? Mu ɓallo hanyar da za mu warware. Daga sanda kuka kori waɗancan, kun san abin da zai baku mamaki? Wallahi ina magana da wani ɗan uwa ke cin man daga lokacin zuwa yanzu an ƙara kuɗin wutar lantarki sau uku a ƙasarsu, abin da ba a taɓa yi ba.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Malam dai ya yi kira akan mutanen Nijar, Nijeriya su ƙara haɗa kansu, kar su bari wani ƙaramin rikici ko kuma wani fitina ya zo ya shiga tsakaninsu, inda akwai alaƙa mai kyau dangantakar akwai alaƙa mai kyau tsakanin dangantakar Nijar da Nijeriya. Wannan rikicin dai ya biyo bayan tsokacin da Janar Tchiani ya yi a kafar sada zumunta, inda ya zargi sojojin Faransa sun sami gurbi a Najeriya, wanda ita kuma nan da nan gwamnatin Najeriya ta fito ta ƙaryata cewa tabbas babu sojojin Faransa a Najeriya. Kafafen sada zumunta sun ta nuna yadda 'yan Nijar, Nijeriya suke ta sukan junansu da ƙananun maganganu. Sai dai mu ce dai Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin dukkan wannan bala'in wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Karan shi ne farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace.